Mu dawo jihar Kano. A baya-bayan nan gwamnan jihar Niger Umar Bago ya yi wata yarjejeniya ko kuma ya yi sa hannu, sun yi yarjejeniyar sa hannu tare da kamfanin mai na NNPC domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tallafar ƙudurinsa na master plan ɗin da yake so ya aiwatar a jiharsa ta Niger, wanda yake faɗin cewar wannan zai taimaka wajen ciyar da wannan jiha tasa.
Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi ya amince da shi.
To.
Ai shi yasa kake ganin mutanen Neja, Excellency Umar Bago, ba a taɓa yin gwamna a Neja wannan ike tafiya da mulki daidai inda rayuwar al'ummarsa take da yanayin da al'ummarsa suke irin Excellency Umar Bago ba. Kuma wannan abin da yi ai kishin jiharsa ne da kishin al'ummarsa. Allah ya taimake shi kuma muna munna. To kaga irin wannan idan za ta gabata, to da yawa ina ganin akwai mutanen ma da za su bar jihar su koma Neja State. Wataƙila ni kaina in bar ta jiha ta Kano in tafi Neja State. Irin wannan irin wannan alheri to ba Ha, to lungu Alhaji, ai duk inda ma'aiki yake nan ne Madina.
Ka bar Kano ka tafi Niger, lungu ce fa.
Dan haka Bago idan an ce yayi haka ya cancanta, kuma mu masa addu'a da fatan alheri. Ai shi yasa muka ce 4 plus 4 Neja. Yadda Allah subhanahu wataala babu wani party da zai zo ya kada jama'iyyar APC. In gaya maka gaskiya a Neja, saboda ba dan wani abu, saboda adalci irin na gwamna Excellency Umar Bago. Mutum ne mai son mutanen Neja, mutum ne mai son al'ummar Neja, mutum ne mai son al'ummarsa, mutum ne mai kishin matasansa, mai kishin tsofaffinsa, mai kishin addinin musulunci, mai kishin addinin Kirista, mai kishin wannan ma ba su da addinin. Duk ya ɗauke su uwa ɗaya uba ɗaya domin duk sun zaɓe shi. Don haka ni ban yi mamaki ba wai dan ya zo ya zauna da NNPC sun yi wannan a girman akan cewa dan a samu harkar ko kuma sabgogin da mutanen Neja za su samu ci gaba.
Sun ce wai zai taimaka wajen bunƙasa masana'antu da samar da takin zamani da kuma shauran wasu abubuwa da za su taimaka.
Shine gaskiya. Shine gaskiya, domin watakila za a kafa wasu kamfani ne a ƙarƙashin NNPC wanda zai ringa fito da takin zamani da sauransu. Kaga za a samu ƙaruwa. Tunani ne irin na mutumin kirki, tunani ne irin na mai hankali, tunani ne irin na mai basira, tunani ne irin na shugaban da ba kansa yake wa ba, al'ummarsa yake wa. Wannan shine Excellency Umar Bago. Kuma duk duniya da ka sani ta Najeriya tana alfahari da Umar Bago da mulkin da yake mulki ba na girman kai ba, bai nuna kansa shi wani ne ba, bai nuna kansa shi gwamna ne ba, a koda wanne lokaci yake kakkasar da kansa a tare da al'ummarsa. Samun gwamna irin sa arewa ina zama mai wahalar gaske. Duk tufar da zaka gani a jikinsa, ƙarya talaka ice tafi ƙarfinsa. Hula dai ya kamalan wacce ake ba mutum idan ka zo daga Maka ya ce in go gashi kafiya naci, ita yake sawa. Zaka ga duk rigunan su galibi ba wasu riguna ba ne wanda zaka ce watan ina irin expenses life ɗin nan baya yi babu. To shi yasa duk abin da ka sani mutanen Neja za su samu nasara. Ku ci gaba da yi masa addu'a. 2027 ku fito afuwajan afuwajan ku zaɓi APC, saboda ba dan wani abu ba, zai ci gaba da yi muku aikin alkhairi. Shekara ukun Excellency Umar Bago, billahi lazi ta fi shekara 16 ta waɗancan da suka yi mulki.
16 fa.
Wallahi 16, PDP 8, APC 8. Wallahi tallahi duk aikin da Bago ya yi a Neja ta fi waɗancan gwamnoni.
Amma da wani mizani kai amfani wajen ɗora su akan wannan
Mizani wajen ci gaban ilimin 'ya'yan talakawa, wajen zaman lafiya, sannan wajen kuma kyautata rayuwa, wajen kyautata ilimin 'ya'yan talakawa, wajen lafiya, a wadata mutane da ƙananan asibiti an mai da su manya. Ka je ka ga cikin Mina, in dai ka santa da shekara 6, na rantse maka da Allah yanzu wallahi azimu ka shiga wani wajen sai an maka jagoranci. Titin da mota guda biyu ba ta iya bi, yanzu mota huɗu ce take bi. Lungun da babu wuta yanzu akwai sola. Titin da ike ƙarami yanzu an mai da shi tagwaye, an sa sola. Duk inda ka sani inda babu kwalta an sa kwalta. Duk Excellency Umar Bago ne yayi wannan. To shin idan mutanen Neja ba su bi Umar Bago ba a demokuraɗiyya, wa za su bi? Shekara 16 ta waɗancan shekara ce ta banza, shekarar Bello Batin. Amma shi shekararsa 3 ta fi waccan shekara 16. Shi yasa Umar Bago wannan abin da ina kishin jiharsa, ina kishin mutanensa.
Shi yasa nake kishinsa, mutumin kirki ne kuma mutumin kwamanda ne. A duk gwamnonin Najeriya babu wanda zan ɗaga waya teringi so ɗaya ɗauka in ba Excellency Umar Bago ba. In kuma na buga so biyu bai ɗaga ba, to na bana ƙarawa. Da yadda Allah, idan ya zama less busy, sai ka gan shi ya bugo mini waya, saboda ina tare da shi tun kafin ya zama ɗan majalisar tarayya. Da shi da Usaini Muna su suka kai CPC Muna, daga nan kuma su Sardauna suka karɓe ta, wanda aka tsaye da ɗaya daga ciki tare gwamna. Ka duba ƙarfi na PDP a lokacin Babangida Aliyu, amma Excellency Umar Bago sai da ci ɗan majalisar tarayya a CPC. Kai ka san ruwa baya tsami banza. Kai ka san mutumin arziki ne wanda ya fito a gidan arziki, wanda yake sa mutane arziki. Dukkan Mina a lokacin ba mai matashansa, duk Mina, bana ce ne State, ba mai matasan Umar Bago, har yanzu kuma ba mai matasansa. Don haka ya riƙe mutane da kyau, ya riƙe mutane da mutunci. Demokuraɗiyya mai kake buƙata ne? Dukkan kaya na more rayuwa ya zama kana da shi, shine demokuraɗiyya. To dukkan kayan more rayuwa Excellency Umar Bago ya haɗa shi a Mina, ya haɗa shi kuma a sauran local government, ƙauye da birni. Ka gaya min dalilin da ba za su yi shi ba.
To a gurguje.